سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن والاهم بإحسان واستنى بسنته واستهدى بهديه إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. عشاق النبي وأحباب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم, manya-manyan shugabanni, manya-manyan malamai, manya-manyan limamai, manyan muƙaddamai, manyan masu girma mahalatta, mai girma mai bawa gwamna shawara kan harkar addinai Alhaji Ali Bichi, Mallam na ta'ala, babban limami na masallacin Alhaji Musa, manya-manyan bijiman malamai da suka halatta a nan, iyaye na wannan unguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kafin komai, ina barin mu yi addu'a wa ɗan uwanku da irin wannan lokaci na wancan shekarar muka yi irin wannan zama tare da shi, yana wajen mata, kuma da safe ya ce gagarin kula. Za mu sa Mallam Abdulsalam Alhazim a cikin addu'a da kuma rashi da muka yi a cikin unguwa Salanta na wannan dattijo da shi muke maulidin nan duk shekara. A tuna min sunansa, Malam Ya'u. Malam Ya'u ɗazu Allah ya yi masa cikawa. Allah ya sabunta musu rahama. Za mu yi musu Ihlasatu uku da Suratul Qadri uku da kuma Suratul Kawthar uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطينا. وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. اللهم اجعل هذه الإخلاصات والصلوات فداء لنا ولهم بجاه النبي المختار وآله الأطهار وصحابته الأخيار من المهاجرين والأنصار. اللهم اجعل قبورهم في رياض المصطفى صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل ضريحهم في رياض النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجعلهم في كفالة سيدنا رسول الله وكفالة سيدنا إبراهيم. اللهم اغفر لهذا الشيخ وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بماء وبرد وثلج ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، وقهم فتنة القبر وعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ya sabunta musu rahama. Allah ta'ala ya karɓi baƙuncin su. Allah ta'ala ya ɗibe masu kewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa Annabi ya karɓi baƙuncinsu, Allah kuma ya ɗebe musu kewa da manzon Allah. Mu ma Allah ya haɗa mu da manzon Allah. Duk sanda muka koma ga Allah, Allah ya sa ba wanda zai tare mu sai manzon Allah. Allah ya mai mana wannan guraba, Allah ya mana rarrashin waɗannan wato sassa, Allah ya cike mana su. Jahi Allahumma bi rahmatika ummana wa qina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi wa sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir Allahumma lana wal walidina wa li mashayikhina wa li ikhwanina fi Allah ta'ala ahya'an wa amwata wa li kafati al-muslimin ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ni'ima da Allah ya mana, Allah mun gode maka. Nuna mana wannan lokaci da yadda za mu sake gani, ya haɗa mu a cikin wannan mahaɗa ta maƙaunata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muna wa Allah godiya biyu. Godiya ta ɗaya, sake nuna mana, ko da dai shi sake nunawa sake cinye lokaci ne, kuma in ba a nuna ma ba to kuma lokacinka bai ƙaraso ba. To tun da ya ƙaraso, musamman mu 'yan gwagwarmaya da idan muka wayi gari muke cewa Allah sai yanda kai da mu, ba mu da diary, ba mu da agenda. Shi sufi, in dai sufi ne, ba ya cewa I have so so issues and schedule so so schedules, I want to do so so so, ba shi da wani. Ya ke Allah asbahatu, na wayi gari ya kai da ni. Wannan ka'idar sufa ya ce haka Ata'ullahi Sakandari a cikin Hikam abin da ya faɗa kenan. To ba mu san kullum ba ma ɗauka ai shekara ta zo mu sake dawowa. Duk mutumin da Allah ya halicce shi ba zai iya munafunci ba, ba zai iya gulma ba, sai ya faɗi gaskiya, to shi ya fi kowa rayuwa akan haɗari. Bai san a ina za a laɓe da bam ba, ina za a laɓe da harshashi ba, ina za a turo wani mai mota ya tura shi ba. Saboda haka kullum kan haɗari yake, shi kuma ba zai iya gazawa kan in dai gaskiyar nan ta zo ba sai ya faɗa. To ka ji matsalar kenan. Akwai burjai na halitta da Allah ke halittar ɗan adam kansu, kowa da irin ɗabi'ar matafiyar rayuwarsa. Akwai mai burjin da shi ba a haɗa gulma da shi kuma ba zai yi ƙarya ba. To in aka halicce ka kan wannan burjin, in sau 1000 za a yi musiba sai ka faɗi gaskiya. Duk ta da hankalin da za ta, duk inda za a yi ma akan gaskiya sai ka faɗa. In duk duniya za ta juya ma baya akan gaskiya sai ka faɗa. Shi wanda ke sai tsaya akan gaskiya ba ruwansa da a juya masa baya ko a kallo shi a haɗa hannu da shi a tafi tare da shi, shi kawai gaskiya yake dubawa. To mun wa Allah godiya da muka sake gani. Na biyu kuma da ya samu a cikin masu neman albarkar sake ganin shine albarkar manzon Allah. Idan ya ga dama, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, yanda ma da yake faɗa, sai ka ganka aka kawai ka waye gari kai ma ka ji ka ana maulidin ranka tana ɗaci. Daga sanda ake murna manzon Allah ka ji ranka tana ɗaci, kafiri ne fa. In dai aka yi murna da Annabi kai bakin ciki, ka zama kafiri. Saboda Allah ya ce Muhammadun, sai ce Rasulullahi, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. A can ƙarshe sai ce liyaghiza bihim al kuffar. Annabi shi duk waɗanda suke gaba da manzon Allah to kafirai ne. Wani duk da yake gaba da manzon Allah, wannan mutumin kafiri ne. Ba a gaba da manzon Allah. Ko Zulkhuwaisira da ya gaba da Annabi, ya zagi Annabi gaban Annabi, Umar ya zare takobi ya kashe shi, Annabi ya ce tsaya, aka ce Khalidu, ya dakatar da Khalidu. Kun ga asifai ne, ai Zulfaqari ta tarwatsa kan Zulkhuwaisira. Ali ɗan Abi Talib saran kumbuɗuwa ya masa, bai kai labari ba. Da suka zo za su sare shi, Annabi ya ce ku rabu da shi, wannan da 'ya'yan da zai haifa bai haife su ba tukunna, sai ya haife su. Aka bar shi ya gama ƙyanƙyasa, duk abin da yake cikinsa na nasaba ya fita. A Siffin a nan ya haɗu da Zulfiƙari.
Wannan Zulfiƙarin ita ce ta majajjawa da shi, sai gashi a ƙasa. To kaga dai da ƙarshe ɗin ya mutu kafiri, dan duk wanda takobin Ali da takobin manzon Allah ta kashe, in dai Ali ya kashe ka, kafiri ne. Idan annabi ya kashe ka bayan kafiri, in ka shiga wuta kuma babu a irin lokacin da za a ce a'a, ai wannan ya ƙona, a ɗauko shi haka. Mun yi da ku a cikin Ashfa. Idan dai ka yadda hakiyancin ka ya kai da har sai da saran annabi ne ya kashe ka, to ka gama zama iya ƙarshen inda tantiri zai kai ka kai. Allah ya tsare mu, Allah ya mana katangar ƙarfi. Babu shakka Allah ya yadda ka zama a cikin masu maulidi, to wannan baiwa ce. In Allah bai maka wannan baiwa ba, ba za ka iya shiga ba, tunda ga Zulhuwaisira nan sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai yadda masa da wannan ƙauna ba, saboda haka bai sami wannan ƙauna ba. Mu ko da Allah ya ba mu, sai mu gode masa. Malamin da ya yi jawabi ɗazu yana faɗan irin yadda mu'amalar Allah da manzon Allah take. A irin mu'amalar Allah da manzon Allah wanda wannan malami yake faɗa, yana faɗar yadda in Allah ya zo nuna girman manzon Allah, ku ga yadda yake nuna girman fa, saboda ka a samu wani abu ya ɓuya ga buran wani ya zama bai gane manzon Allah ba. Ba a san mutum ya rayu bai gane manzon Allah ba, so ake lallai ka gane shi dan a yanke hanzarinka. Yana cewa an ce bayanin falalar salati, ya ce da Allah ya zo salatin ma sai da ya kawo wata nuni, yana son ya ce abin nan wato muhimmi ne. To ka duba salati zai masa. Idan Allah yana magana, magana Allah ba ta buƙatar ya rantse, ba ta buƙatar ya ce lallai, ba a buƙatar ka yadda. In ka ga dama ka yadda, in ka ga dama kada ka yadda. Allah da bayi, fa man sha'a falyu'min ne wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuha bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Duk wanda ya ga damar bin Allah ya bi Allah, wanda ya ga damar saba masa ya saba masa. Shi yasa Allah ya ce wa yuhazzirukum Allahu nafsa, ana na gargaɗar da ku kansa, yana gargaɗar da ku kansa. To a wannan salati da kake bayani ɗazu, kai da yake ɗalibi ne na sufayi, ka ja ayar daidai, amma a yanda zamani ya lalace, ku sufaye ku ne da karatun, kuma ku kuke tawali'u, ku kuke kaskantar da kai, kuke cewa ba ku sani ba. Sufi kullum ya ta zama a ɗalibi. Sufin da zaka ga ya zama hanshakin malami, sai ka ga mai da kansa kullum ɗalibi, kullum ya ta zama a ɗalibi. Ai sufi ba a sai ta zama a ɗalibi. Zamanin yanzu wanda suke maganganun duk jahilai ne suke. Amma malami ne mai hawa mimbari fa ce inna Allaha wa mala'ikatuhu. To wa zai iya fassarawa? Ana son a ce Allah da mala'ikun Allah. To ya za ka gane wannan adafin na mala'ikatu akan Allahu? Ba wanda zai iya maka wannan tafsirin ya ce maka ga yanda ake nufi, ba zai bayyanu ba. To amma shi da yake malamin ya sani daman in Allah zai magana, Ƙur'ani magana da yake yi kala uku ce. Yana yin magana da mutumin da ya yarda, yana magana da mutumin da yake tacewa, ba komai ya yarda ba amma yana tacewa, yana magana da wanda yake musawa. To duk sanda zai magana akan annabi, za ka ga yana magana ne akan kakka Musa. A irin zance Allah in ya ga dama sai ce Allahu wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu. Allahu mubtada wa rasuluhu mubtada na biyu, yusalluna 'alan nabi labarin mubtada. In ya faɗa ka ba ya isa ba? To amma sai bai yi a hakan ba. In ya ga dama sai ya kawo shi a haka, ko ka yadda ko ka yadda, amma sai kawo a yanda sai an yadda.
Daman ya san masu musawa ke gaya. Sai ce inna Allaha, inna min hurufi thulathiyya, inna harfu nasbin wa tawkidin wa qalbin, inna yansubu al-isma ittifaqan, inna yarfa'u al-khabra khilafan lil kufiyina. Duk larabawan duniya in inna ta zo sai an yi nasaba a gabanta. Idan ka ga inna ba a mata nasaba ba, inna ce ba harafiya ba, inna ce wace iri? Inna fi'iliya. Shine inna Hindun malihatul hasana. Inna Hindun malihatul hasana'i. Wannan inna ce ta fi'ili. To wannan inna daman ba harafi ba ce, amma idan inna ta zo bisa ittifaki, Kufawa, Basarawa, Ɗai'awa, Hijazawa, kowane ɓangare in dai nahawiyi ne dole sunan inna a masa nasba. Amma labarin ta an yi saɓani a kansa. To inna Allaha, Allaha ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi al-fatahatu zahiratu ala akhirih. Wawu min huruf al-ahdiyya mabniyatun ala al-fatahati, wa in shi'ta mabniyatun ala sukun nazran ila al-asl, wa kullu harfin mustahiqqun lil bina, wal aslu fil mabni an yusakkana. Wannan wawin ta adafi ce, ana san a adafta abun gabanta da abun bayanta. Mala'ikata ma'tufun ala Allaha, fa ma'tuful mansubi ala al-mansubi mansubun, wa alamatu nasbihi al-fathatu zahiratu ala akhirih, wa huwa aidan mudafun. Mudafun ila maza? Hu. Hu damirun barizun muttasilun mabniyun ala dammi, la mahalla lahu min al-i'rabi, fi mahalli jarri mudafin ilayhi. Kaga ga inna ga sunanta, ka gama da shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu, ma'ana wa mala'ikatallahi, wannan hu ɗin damirun a'idun ila ismil jalal. Yusalluna fi'il mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min af'al jama'a. Wa fa'iluhu damirun mustatirun jawazun taqdiruhu hum. Li'irabin ni maye ne a ciki, na iya na ƙudama, na iya na mutaakhirin, na iya na muhdathun, ba abin da na iya a duniya kamar wannan abu. Ala nabiyyi jari da majrur, wal jumlatu fi mahalli rafa'i khabri ismi, fi mahalli rafa'i khabri inna. Yusalluna ala nabi, Allah da mala'iku, labarin inna, sunan inna, ina labarin su, me suka kasance, me ya faru da su? Abin da ya faru da su, salati suke ga manzon Allah. Shine labarin sunan inna ɗin can na Allahu da mala'ikatu. Allahu da mala'ikatu, me labarin su? Ai annabi Allah da mala'iku suke wa salati. An fahimta ai. To amma malami sai ce wa mala'ikatuhu, wanda ni ko ƴan dala'ilu dai da ba su karanta ƙa'idar larabci ba, akwai abin da za ga mutum yana faɗa daidai ba iyaye ba, a'a, ya haddace shi a daidai ne. An gane ai. Da dama mutane za ga suna faɗan abu sun haddace shi a daidai. Ba ana gane wanda ba malamai ba su zo yin jawabi, musamman yawan 'yan siyasa nan ce a'udhu billahi, a'udhu billahi sami'ul alim. Wai me kunsi na al'ada? Ko ba ku karatun addinin nan ba, san komai ba, amma in kun zo sai ku ce sai kun yi na gwaninta. Za a ce a'udhu billahi sami'u, kana ce a'udhu billahi sami'ul alim, zai ce to wannan bangoci yake ko larabci yake, dan ba mu san me yake so ya faɗa ba. Wajen faɗar bismillah ma da yawa ba su iya. Sai ce Bismillahir Rahman bis, ko su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wa inna ilaihi raji'un ne, ba ma'arifa. To fa mu gode wa Allah.
Kun ga wannan bayanin salati Allah yake so ya akan manzon Allah. To da inda zai faɗi girmansa da girman halinsa ma sai ce wa innaka la'ala, wannan kuma ya mafi na inna Allah wa mala'ikata. Wa innaka, kaga ka din shine sunan inna ko? La lamul qasami ce ala khuluqin, abin da Allah ya faɗa a nan, lallai haƙiƙa wallahi kai, lallai haƙiƙa wallahi kai kana kan tadodi masu girma. Don haka jama'a, Allahumma kama an'amta fazid. Mu zo gun majalisin annabi, ko da zama muka yi muka kalli junanmu to ya ishe mu. Mu zauna mu kalli junanmu ko ba mu ce komai ba ya ishe mu. Mallam Ibnu Taymiyya a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim ta hanyar Ahmad dan Hanbali a cikin Musnad ya ce, ya kawo hadisin da Ahmad ya kawo shi, ya ce sahabban Makka, sahabban Madina sun jima a Madina suna bitar halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina kafin annabi ya baro Makka ya zo Madina. Suka ce Asabar za su ɗauka, suka ce ta Yahudawa ce. Suka ce Lahadi za su ɗauka, suka ce ta Kiristoci ce. Suka ce wacce za su ɗauka kenan? Suka ce su ɗauki yawmul aruba, ranar Juma'a. Ran Juma'a idan suka gama bitar rayuwar manzon Allah tun da yau hijira ba, bayan sun gama sai su yanka abin yankawa. Neman albarka annabi da neman suna son su ji labarin manzon Allah. Shi yasa Qur'ani baki dan Alqur'ani duk labarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda Allah yake maganar sa Qur'ani sai manzon Allah. Kuma kun san me yasa Allah yake ta maganar nan? In ka tafi lahira dai baka san shi ba fa, Allah ya yanke hanzarinka. Shi yasa daga tambayoyin farko a kushewa, final destination, tambayar farko, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, duk bayan gama wannan sai an ce maka ma za ta qula fi hazar rajuli, sai an ce me kake faɗa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai fa an maka wannan tambaya. Yana cikin tambayar farko tun ba a tafi a cikin wato an tsaya a tsakanin a gaban Allah a wajen hisabi ba, sai an ce me kake cewa akan manzon Allah. Jama'a, duk wanda ka kama ka bar annabi ka kama banza. Duk wanda ka so ka bar annabi ka so banza. Wallahi ba wanda zaka so in ba manzon Allah ba. Mai san al'ummarsa irin manzon Allah, ba mai cikakkun sufofi na rayuwa irin manzon Allah. Shi yasa ya zama al-insanul kamilu, shi kadai ne a duk duniya sama da ƙasa, mutum da aljani, ba al-insanul kamilu sai manzon Allah. Banda shi ba wani mutum cikakke wanda bai taɓa tawaya ba. Banda shi ba wani mutumin da bai taɓa saƙo ba sai shi. Wanda yake tafiya a dokar daji ba cewa wai ko akwai wanda bai taɓa saƙo ba, waye tun da yake ko Allah kawai yake bi. Yana faɗar haka me ya ji a dokar daji? Sai ya ji amsa ana masa hatafi, ana Muhammadu al-Hadi allazi Jibrilu alaihi habat. Shi ko abin da yake cewa a zuciyarsa, man zallazi ma sa'aqat wa man lahul husna faqat. Wannan tambaya yayi sai ijaba ta zo. Ajuba da Allah ya bashi ya ce masa Muhammadu al-Hadi allazi Jibrilu alaihi habada. Shine Muhammadu, bai taɓa saƙo ba, bai taɓa laifi ba, bai taɓa yin ba daidai ba, bai taɓa abin da Allah ya ce me isa yayi haka ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine wanda aikinsa gaba ɗaya kyawawan ayyuka ne. Allah kai salati kai tsira ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, irin yanda kai mana ni'imar nan ta ƙauna annabi, Allah ka ƙara cika ƙirjinmu da zukatunmu da ƙaunar manzon Allah. Kakka bar santsin zamani ya tafi da mu. Idan ka ɗauko halin manzon Allah na haƙuri kawai, halin haƙurin manzon Allah, babu abin da ba a yi masa a Maka ba, babu irin cin mutuncin da ba a yi masa ba. Ya fito yana sallah a Ka'aba, ya sa goshinsa ya yi sujjada, aka ɗauko mahaifar tsohuwar raƙuma aka sa masa a wuyansa. Fatimatu ta zo ta tsaya tana maganganu, tana baƙaƙen kalmomi, tana kutuntuma musu zagi saboda ta kare manzon Allah. Annabi ya ce Fatima ya haƙuri.
Yana zaune a Maka, aka hana shi magana da kowa, aka hana shi ciniki da kowa, aka hana shi mu'amala da kowa, aka ce ba shi ba danginsa, ba shi ba ‘yan uwansa, ko cinikayya ko mu'amala ko zumunci, duk wani abin da yake na mu'amala tsakanin Annabi da al'umma aka yanke shi. Bayan an yi, aka zo wajen baffansa Abu Ɗalib, aka ce a rubuta yarjejeniya, babu Annabi babu su. To kuma Annabi ba shi da yawa, an yanke shi a cikin dangi, a cikin mutum 100 an bashi da mutum uku, mutum 97 ba su ba shi. A sa hannu akan haka, aka sa hannu akan haka. Bayan sun gama masa haka, saboda dai tsananin son mutane sai sun shiga aljanna, sai sun imani da Allah, ya ce bari ya tafi Ɗa'ifa. Ɗa'ifa ma ya je. Bayan da ya je Ɗa'ifa, aka turo masa 'yan daba da 'yan ɗaukan amarya, 'yan tasha, suka dinga aika-aika ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan fuska da Allah ya dinga kama ta gaba gaba, ya faɗi bakinsa, ya faɗi hancinsa, ya faɗi idansa, wannan fuska mai daraja sai da suka waɓe ta da jini. Amma mala'ikan duwar watsu ya zo ya tsaya a gabansa, ya ce, "Me kake so?" Ya ce, "Abin da nake so, Allah ya shiryi waɗannan al'ummar, wallahi ba su san shiryar da na kawo musu ba." Yanzu idan ni ne ko kai, ba a faffasa jikinmu ba, ko zagin mu kai dan mun kai ma saƙo bayan mun san saƙon na gaskiya ne, ko zagin mu kai aka ba mu damar mu ɗau mataki a kanka ko mai fansa a kanka, akwai wanda zai batta yin fansa? To shi fa Annabi faffasa jikinsa, kuma fa jiki mafi daraja a sama da ƙasa. Kai, wani lafazin ma ta "Allahumma ghafir li qaumi". Da wannan lafazin muka gane ashe kafiri ma za a iya neman masa gafara. Wallahi da nan muka gane kafiri ka Goodluck ɗin nan in ya mutu za ka iya cewa Allah ji kan Goodluck. Goodluck ya fi Buhari. Goodluck ya fi Tinubu. Goodluck ya fi Kashin Shatima. Ai magana ake ta kyan hali. Me ya tattarar da sahabbai a gaban manzon Allah? Kyan hali ne. Mala'ikan dutse ya ce, "Allah ya ce in zo, gaya mun me kake so gurgurguza su." Ya ce, "Kai mala'ika, ni Allah bai turo ni dan azaba ba, Allah jin kai ya turo ni. Allah ya shirya da mutum ɗaya daga cikinsu a guna ya fi akan Allah ya halakar da su. Su kwaɓa jikina da jini, mutum ɗaya ya shirya a cikinsu." Ya ce, "To ni a wajena wannan ya fi min alkhairi." To in ba Annabi ba zai irin wannan haƙuri? A dake ka, a fasa jikinka, baka zage su ba, baka doke su ba, baka zo musu da yaƙi ba, baka ci musu ba, baka ɓaran musu ba, baka zuban musu ba, shirya kawai ka zo ka faɗan musu. Suka ce, "A'a, ai a maimakon wannan ma bari a bi ka da mummuna." Malam, duk suka yi wa Annabi haka, har dai daga ƙarshe Allah ya ga cewa zamansa a cikin mutanen nan ba zai yiwu ba, abin ya kai gaya umanta. Amma kafin a ce baggarin, sai da Allah ya so wa ba shi haƙuri, ya ce, "To zo ka gana da ni." Shi da aka kira shi suka yi gani da Ubangiji, aka rarrashe shi, aka nuna ma abin da ba a taɓa nuna wani ba, aka yi masa maza galbasar wa ma ɗaga. Idan Annabi ta ga abin da bata ƙetar ganinsa ba ko bata kasa ganin abin da aka nuna masa ba. Wala qad ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Allah ya ce ya ga mafi girma. To wace aya ce mafi girma? Ga Jibril shi ya kai shi, kuma Allah ya ce mafi girma. Ya ga Allah shi da shi, suka yi kallon kudo, kallon kuda, fai da fai, suka yi zance ba wanda ya san me suka ce, ba wani abin halitta a gun wani bai taɓa zuwa ba har abada, kuma wani ba zai je ba. Duk a bashi haƙuri ya dawo ƙasa. Allah ya ce, "To haɗa ina ka ina ka." Suka shirya su kashe shi, Allah ya kuɓutar da shi. Suka yi man mummunan tanadi, Allah ya kuɓutar da manzon Allah. Ya koma Madina, ya shekara 7, ya zo ya yi umratul qada'i. A shekara ta 8 me yayi a Makka? Fatahu Makka yayi. A shekara ta 8 manzon Allah ya buɗe ƙyauren Makka ya shiga da rinduna da ayari karabka ta sahabi 120,000 Da 4,000 na ɗan adam, banda kuma tawagar aljanu da suke tare da manzon Allah. Suna buga masa ganguna da tambari, suna mai baitin suke faɗa? Wani baituka suke faɗa? Jazallahu rabbul arshi khayra jazaihi khalilan ya khalla khaymatay ummi ma'abadi, khalilan ya khalla khaymatay ummi ma'abadi, ubarahila fil gari thumma tarahala hani liman amsa rafiqa Muhammadi. Wannan baituka aljanu ne suna buga masa tambari. Haka ya shiga Makka. Mutanen nan wanda suka cuci Annabi, suka fi kowa cutar da shi, da wanda ya jagoranci yaƙin Uhudu aka kashe wa Annabi baffansa, aka kashe musulmi, aka ji musu ciwo. Abu Sufyan da ya shekara 13 a Makka yana cutar da Annabi, ya shekara 7 a Madina yana cutar da Annabi. Amma sai gashi ranan nan ya zo ya sa Abbasu ya kawo shi gaban manzon Allah. Ya ce, ya Rasulallah, ba ka waiwaye, ba ka rama mummuna da mummuna. In aka yi maka mummuna da kyakkyawa kake rama. Ina neman gafararka, ina neman afuwarka. Abu Sufyan fa, duk wanda aka kashe wa Annabi, Abu Sufyan ne jagoranci aka kashe su. Amma ƙarshe mai manzo Allah ya gaya masa, ya ce masa, la tasriba alaikum al-yawm, ghafara Allahu lana wa lakum. Ce na yafe maka. Ka gafa abin da Annabi ya masa, ya ce ya yafe masa. Shi kuma Abu Sufyan kuma a sannan bai yafe wa Annabi ɗin ba. Tanda da suka musulunta suka shigo, su waye kuma suka ce sai wannan lasfika ana tana ɗaukewa? Su waye suka ce sai sun ɗauki fansa, ko mutane ne suka raba tsakaninmu da ita? Suka ce sai sun ɗauki fansa. Fansan me suka ɗauka? Shine sun ɗauki fansa bayan baya nan Yazidu cewa lastu min Hindin wa illam anta in min bani Ahmada ma kana fa'al. Ni ba Hindu bace ta haife ni, in ban rama abin da Muhammadu ya wa dangina ba. Iya daddatsa 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, komandojinsa ne suka daddatsa su. Don haka wannan haƙuri na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai matsayin da kowa ya yi shaida akan haƙurin manzan Allah. In kuka dawo akan adalci, wasu aka ce adalci sai su dinga jin labarin amma ba sa kwatantawa a kansu. In an ce ka zama adali, ba kowa ne ana faɗa adalci in an ce zama adali zai iya ba. Kun san adalci shine wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. To wannan i'dilu, wala yajrimannakum, kar rigima da wasu ta sa kafu musu adalci. Duk sanda aka baka ragama a hannunka aka ce kai hukunci, inda za ka san yadda adalcin yake, a yi laifin da kai da ɗanka da ɗan wani a ce kai hukunci, a nan za ka gane. Laifin ya faru da ɗanka da ɗan wani, ko ɗanka ba daidai ba za a hukunta shi, ka gaya iyaye suke zama. A wannan lokacin mutum yake gane adalci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake tsara dagar fita yaƙin Tabuka, da ya sa sanda yana tsara sahabbai a sahu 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 sahu, da sandan nan tasa sai ya bugi cikin Sawadu. Da ya bugi jikin cikin Sawadu bai gani ba, yana cewa a yi sahu. Kawai sai Sawadu ya fito daga sahu, ya ce, ya Rasulallah, a wajen daidaita sahun nan ka buge ni da sandarka, ina son. Sai manzo Allah ya ce, to me kake so? Sai ce, kisasi nake so a yi ma. Sai Annabi ya ce, to gani, ka rama abin da na yi maka. Ya ce, ya Rasulallah, ni a inda ka buge ni a ciki ne, wajen babu riga, da haka kai ma ya Rasulallah ka kwaye rigarka na rama daidai yadda ka yi. Wal juruha qisas.
Shugaba ya kwaye rigarsa ya ce Sawadu bismillah. Sawadu ya kama cikin shugaba ya sa bakinsa ya dinga gogawa, yana tsotsa, yana tsotsa, yana tsotsa. Wani banza na cewa ba a neman albarka. Sawadu za ka gaya ya tsotsa. To ba ma Sawadu ba, idan dai aiki yana da tasiri, da Abubakar ba zai nemi alfarma Aisha a sa shi a kusa da Annabi ba. Wallahi zai ce a kai shi baƙi a nan ɗan uwansa sabon su. Da Umar ba zai sa wa Aisha albashi yana biyan ta duk wata ba. Shi ma ya nemi arzikin idan Allah ya karɓe shi, shi ma a kusa da Annabi. Har in kana neman kana so gaya mana neman albarka ba kyau, to Abubakar za ka so ba gaya wa. Ka kuma gaya wa bayansa Umar. Su neman albarka cewa suka yi kar a raba su da jikin Annabi. Ka kuma kana cewa wai mu wadata da aiki, na aikin namu yake? Mu duk ƴan iskan kawai. To na aikin namu yake? Mu saba masa da safe, mu saba masa da rana, mu saba masa da daddare. Yanda ya ce mu bi shi ba haka muke bin sa ba. Kuma duk in mun gama bin sa cewa sai da ilasi. In duk mun gama aikin nan, in Allah ya ce bai karɓa ba, babu ilasi, ya zaka? Wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina ya ce. To sai ku gama aiki ya ce bai karɓa ba, to sai ka ce da shi ne sai da ilasi Allah yake karɓa aiki. To ka san me ilasi? Bayan malamai suna cewa wanda yayi tunani, yayi tunanin wani Allah ma azumi, azumin sa ya kare, baka yi ilasi ba. Tunanin wani Allah ma azumi karewa azumi ne, shine sawmu hawasul hawasu. Saboda haka Sawadu ya tsotsi cikin Annabi, da ya gama Annabi ya ce, kai ko Sawadu, me yasa kai min haka? Ya ce, ya Rasulallah, na ga yaƙi ya yi tandero. Abinda nake fata idan komata ga Allah a wannan yaƙin ne, ya zama ƙarshen abin da jikina taɓa gangar jikinka ce. Ana fita yaƙin nan kuwa Sawadu a shi ya samu shahada. Ka ga fa adalci irin na manzon Allah. Almajirinsa ne, ba irin shehi ma da almajiri ba, a shehi irin manzon Allah. Ya ce rama abin da kan ya ce to rama. Annabi ya ce da sahabbai, abin da ya sa na bawa Sawadu dama ya rama, ba na son in koma ga Allah akwai ƙaiƙayina a zuciyar wani ne masa wani abin da bai ji daɗi ba, ya ji na zalunce shi. Yanzu dai shugaban ƙasa ya zo wuciya bai ganka bai buge ka da hannunsa, za ka yi magana? Kai ba shugaban ƙasa ba, ko gwamnan garin ku za ka yi magana? Sai dai ko ciyamomi, su yan ciyamomi tun da ba ni ba ba ne mutane ba kamar na da da suke da kuɗi ba sosai. Yanzu wanda honorable za ka buge zai buge ka, ka ce wani ka buge, sai dai da ba ko rigima tsakanin ku da shi. Wallahi Bintul Mahzuma ta yi sata a cikin ƙasar. Shi sata halitta ce, manyan masu kuɗi ma suna sata. Sata ba wai talauci ba ne, eh, halitta ce. Ke yasa akwai lakani in mutum yana sata, akwai hatimi da ake rubuta a bashi don ya daina sata. Sata ciwo ne ai. Akwai talakan da in mutuwa zai ba zai ma sata ba, amma mai biliyan 10 ma yana sata in dai ɓarawo. Yan sarauniyar Ingila in an shiga supermarket ai tana sata, kyamara tana ganin ta. To shine Bintul Mahzumiyya ta yi sata, da ta yi satan nan labari ya ta yawo, kuma ga ta fito daga cikin dangi masu ɗaukaka maɗaukaka. Ana ta ƙumbiya ƙumbiya, ya za a yi da lamarin Bintul Mahzumiyya? Ana cewa to ai in aka tsaye mata da hukunci za a sami tsamin alaƙa tsakanin danginta da manzon Allah da addinin musulunci baki ɗaya. Don haka abin da ya kamata, ya za ya aje a samu manzon Allah a yi masa bayani yadda za a gyara al'amuran nan. Da suka yi shawara suka tattauna suka ce to gaskiya wanda zai iya tunkarar manzon Allah a wannan lamarin sai dai mu ɗauko Usama ibn Zaid ibn Haritha, shine hibbun nabi, annabi na ƙaunarsa, shine yaro matashi da annabi yake son sa, kuma soyayya babansa ta hau kansa. Ya je ya tunkari annabi. Ana samun Usama a gaya masa abinka da yaro bai bi shekara 14 ba, Sai ga to ai har ma an yadda shi annabi ya fi so, kawai sai ka ba gaɗe tafi kuma manzon Allah. Yana zuwa je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗa gaba annabi, ya ce ya Rasulullah, ga fa abin da yake faruwa. Bintul Mahzuman nan maɗaukakiya ce, da haka muna fata ɗauke mata wannan haddin na datsa hannunta. Yana gama sai wata jijiya da in annabi ya fushi daga nan mai tashi, to aka ga ta tashi a fuskar manzon Allah. Ya ce so kake in cire haddi daga haddodin Allah? Allah ya haddi, ni in cire haddin kake so? A tashfa'u min hududillah, haddin da Allah ya kake so ni in cire, in san yadda abin da Allah ya yi? Kenan kamar annabi zai iya canja alƙur'ani. Ya ce to babu abin da ya halakar da al'ummar da suke a gabanin ku sai idan maɗaukaki ya yi laifi ba a tsemar da haddi, in makaskanci ya sai a tsayar masa da haddi. Ya ce to bari ku ji in gaya muku, ni ba irin waɗannan ba. Ya ce abin da matan nan ta sata, law kana Fatimata binta Muhammadin sarakat ko da a duha. Ya ce ko Fatimatu ce ta ɗauki abin da ba nata ba, zan ci a datsa hannunta. To a haka fa annabi yake tafi da mutane. Ka gaya min wani shugaba, in ka taɓa karanta tarihin shugabanni tun daga kan Kalmas, tun daga kan Kalmas har zuwa addinin musulunci farko, daga musuluncin farko har zuwa yanzu, wanda ya taɓa jagoranta al'umma ba a sami wanda suka fashe masa ba. Shugaba ɗaya nake so ka gaya min. Wani shugaba ne ya mulki ba a fashe masa ba? Babu. Me ya karya PDP APC ta zo? Ba shugabanci ne ya karye ba? Ba shugabanci ne ya fashe ba? Rimi yaron wane ne? Ba yaron Aminu Kano ba ne? Ba tawaye ya masa ba? A? Duk wani shugaba yanzu Kwankwaso, Ganduje yaron wane ne? Ba yaron Kwankwaso ba ne? Ba tawaye ya masa ba? Ba wani shugaba wanda ake ba a sami mabiyansa sun masa tawaye ba banda manzon Allah. Shi kaɗai ne ya yi shugabanci ya gama ba a yi masa tawaye ba. Amma duk shugaban da ya shugabanci idan ba annabi Muhammad ba sai an masa tawaye. Kai kaka to ma kan wannan ƙananan shugabannin 'yan siyasa na yanzu ake magana, ko ma can ƙororuwa. Abubuwan ta aka meye Umar ɗan Khattab ba tawaye masa kai a ƙara masa haraji ba, ya je waso wuka, haraji fa kawai aka ƙara masa, ya kawo Umar ƙara, ya ce an daɗan haraji, wannan harajin ne mai yawa. Umar ya ce a bai maka yawa ba, sana'a ka ta ƙira ce, abin da kake samu zai isa ka biya haraji, baka san ka biya ba. Ya ce to haka kace ba abin da za ka rage? Ya ce haka na ci. Ya tafi ya wasa wuƙarsa, daman shi maƙeri, ya sa mata dafi. An tada sallar asuba, ita soka Umar da ita ya kashe Umar. Ta waye yau shugabanci. Uthman yana kan mimbari bayan ya karɓi Umar, yana isma'u wa'u, suka ce lan nasma'a wa lan na'iya. Ku ji ku kiyaye, suka ce ba za mu ji ba, ba za mu kiyaye ba. Jahja'u shi ya kamo Uthman akan mimbari ya wurgo shi ƙasa. Ran Juma'a zai huɗu ba, ya kama sandan da yake dogara ya sa guwa sai karya ta gida biyu. Sandan ma ta manzo Allah ce, yana nan cikin Ashfa. Wannan fa wai akan me suka Usman haka? Yana naɗa danginsa, yana naɗa Banu Umayya a mulki, akan haka suke masa tawaye. Duk wani shugaban da zaka kawo an masa tawaye, amma ba a taɓa wa annabi tawaye ba. Mai isa ba a yi masa tawaye ba? Adalcin manzon Allah ne. Kai in ana faɗan adalci ba za ka gane ba, amma zama principal a makaranta, ɗanka da ɗan wani su laifi, laifin kuma a ce malpractice ne, dole wannan WAEC ɗin da za a yi ko ne tun da an kama su to be withdrawn, ya zama ba za su zana jarabawa ba, to be absent. To a wannan halin in dai principal da ɗansa, jama'a da Allah, akwai principal ɗin da zai bar ɗansa ya zama absent a jarabawa, a rubuta WAEC ba ɗansa sai wata shekarar? Ba za a yi ba.
Babu wanda zai haka. An fahimta ai. Bari kuma ba ku misali. Waƙi a siyasar da aka yi da Ganduje da su da Malam Abduljabbar. Da aka haɗu da ba'adin malaman Ƙadiriya, ba'adin malaman Tijjaniya da 'yan Izala, aka ce ai annabi ya zaga, ai a kashe shi. Dan Allah, idan mahaifin Abdul Jabbar yana nan, za a yi masa haka? Waɗannan malaman, kalmomin nan irin wanda malamin ya yi, malam sarkin gida ake magana a kansu, akwai wanda idan ɗansa ya yi zai yadda a haɗu a ce a je a kai shi gun alƙali a kashe shi? Zai ce a bar shi, in ma da gaske laifi ne, in ma da kalmar ta zama laifi, zai ce a bar shi, zai kira shi ya ja kunnensa ya masa faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? To shi adalci ba kowa ne yake iya shi ba. Shi wani in shi adalci ya kama taimakonsa ne a yi, idan adalci ba taimakonsa ba ne, babu ruwansa da adalci. To kuma ayoyi za ka ta ganin su kala-kala. Akwai al'amura na Allah ana gane su da ɗorewarsu, akwai al'amura da ba na Allah ba ana gane su da yankewarsu. Yanzu wannan abin da aka yi, ku duba shi da kyau ku gani. Tun daga sanda aka yi al'amarin, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Wannan malaman akwai wanda bai zagi uban ɗan uwansa ba a cikinsu? Da wanda bai kutuntuma wa ɗayan ashir ba, da wanda bai zagi shehin wani, wancan ya zagi shehin wani ba. Wanda suka haɗu suka ‘yan siyasa suka biya su kuɗi aka ce an zagi annabi. Kun san zagin? Kun san zagin? Kawai faɗa ake yi, da yawa ji kawai kuke ana cewa an yi zagi ko? Hadisi a cikin Buhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, guda shida ɗin nan. Sunan Darimi, Sunan Darimi, Sunan Daraqutni, Musnad, duk gaba ɗayan su masanid, ba inda babu shi. Hadisi ne annabi yana zuwa gidan Ummu Harami ya bacci a shimfiɗarta, in ya tashi ta bashi abinci ya ci, in ya bacci har ya mafarki, in ya tashi ta zaunar da shi, ta sa kansa a tsakanin cinyoyinta, ta taje masa kai. Wata ruwaya ta cire masa kwarkwata. Ummu Haramin ɗin nan matar Ubadatu bin Samit ce da mijinta. Matar Ubadatu bin Samit ce, ƴar uwar Ummu Sulaimin ce, mahaifiyar Anas. Sunanta ita Ummu, ya zace muku? Ummu Haramin sunanta Rumaisa'u, a wani ƙaunin kuma sunanta Gumaisa'u. Hadisin a Fathul Bari, Ibn Hajar da ya zo sharhinsa ya kawo maganar Mallam Dimyadi. Duk malaman duniya sun kasa sharhin wannan hadisi. Ka je ka duba Fathul Bari ka gani. Hadisi ne waɗanda annabi ya kashe iyayensu suka rubuta su suka ajiye, tunda da Ahadari muke ganin girma da Ashmawi da Lahallari da Izziya da Risala da Mudawwana Sugura da Kubra da Muktasar. Aka ce duk waɗannan shahilan mushrikai ne, ma'ajiya da telefansu maɗan Qur'an da hadisi, ba haka aka ce ba? To shikenan muka ajiye, muka mu ba mu ajiye waɗannan ba, muka haɗa da su ɗin daman kuma tuntuna hadisin yana hannunmu. Sai muka koma muka yi wa hadisan duban kwakwa. Sai muka ga ashe dole man su magabata su ajiye waɗannan hadisan su dawo da mutane kan waɗannan littattafan, saboda abin da aka binne a cikin littattafan. Wannan da suka kashe 'ya'yan annabi kuma su suka rubuta waɗancan hadisan. Annabi na shiga gidan mata, ba ƴar uwarsa ba, ba dangin iya, ba na baba, ba komai. Sai malam sarki ya ce wannan ai sun mai da annabi kwarto kenan. To wannan kalma an mai da shi kwarto, sai aka ce ya ce wa da annabi kwarto. To in aka ɗauko wannan layin fa duk ba za mu iya wa'azi ba mu ma, saboda dole ana buga misali ai. Sai aka ce an mai da shi kwarto, ya ce masa kwarto. To da aka shirya zama sai a jawo hadisin, sai a ce ina kalmar kwarto ta zo. Wasan yara fa, abin dariya, abin kunya, kuma a ce malamai aka yi wannan abin suka zauna ake yi da su, abin kunya. To irinsa ne na kawo a shafa. Mu tsara annabi jama'a. Wallahi adalcin annabi shi ya zaunar da sama, ya zaunar da ƙasa. Allah ya ce ba don adalci ba Ya gaya wa annabi a cikin ƙudusi, da sammai ba su tsaya ba, da ƙasai ba su daidaita ba. Adalci shine zai warware shugaba ranar alƙiyama. Za a ɗauko shugaba a dabaibayance, a ɗaure, ba abin da zai kauce, zai kwance sai adalci. Adalci yana da wahala, amma mutanenmu ba sani ba. Yanzu wannan abin da aka yi, akwai wani hadisin muka yi a Shafa guda biyu. Waye a cikin ku ya isa ya imani da wannan hadisan? Alƙali ya kawo su, amma wallahi alƙali bai iya warware su ba. Ga sunan a nan, duk malaman a Shafa ne. Mun kawo hadisin, alƙali ya soki hadisi, na ce wannan hadisin bai soku ba, don wannan sanadin kai kaga duk siƙoƙi, wallahi rijalu kulluhum thiqatu, duk siƙa ne, ba wanda za a soka. Kuma shi ma alƙalin ya kasa sukan kowanne daga ciki. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah a Makka, sai aka ji ya ce ayar baya: afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, wa manata thalithata al-ukhra. Wai yana faɗan nan kawai zai ce tilkal garani qulqula, waɗannan gumaka maɗaukaka ne, wa inna shafa'ataha, ceton waɗannan gumaka, la turtaja, sai an yi burinta. Ka ji abin da annabi ya gama yaƙi a kansa gaba ɗaya shekara 23 da aka ba shi risala, amma sai gashi an ce wai annabi ya yabi gunki wata ran a bakinsa. Shi kuma annabi Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Duk wata magana, ba magana ba fa, turuci, nuɗuɗu, turuci ba sai magana ba. Alkalamu daban, alƙawlu daban, allafazu daban, alkalimatu daban. Nuɗuɗu a'ammu min jami'ihim. Allah ya ce duk nuɗuɗin annabi ba zai yi shi akan son zuciya ba. Furuci kenan. Furuci ya yi daidai da an gane me ya furta, ya yi daidai da ba a gane ba. Komai ya furta, ya ce duk abin da ya faɗa, verbal communication ne, non-verbal communication ne, whatever communication communicate it, daga manzon Allah kawai daidai ne. Haka fa Allah ya masa shaida. Amma sai aka ce wai ya ce, kuma Allah a Qur'ani bai gaya mana ba. Wa ma min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fa yamsahu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi. Wai ba wani manzo, wannan aya kuma ma'anarta daban fa. Sai in yayi buri, sai shaytan ya kimsa wani abu a cikin wato furucinsa. To daga baya kuma sai Allah ya ɗauki abin da shaiɗan ɗin ya furta, sai wannan manzon ya faɗa abin da Allah yake so. To bayan an gama wannan, aka kawo wani gurungun ɗumin hadisi da shi muka yi hatima. To yanzu ka gaskata wannan, kana cewa annabi ya yabi gumaka, ai ka rusa Qur'ani kenan. In dai shaiɗan zai iya tasiri da annabi ya gaya masa ayar da ba Allah ne ya turo shi da ita ba, tawili shi da ya mata ba, kuma sanadi ba zai taɓu ba. In dai shaiɗan zai iya dinga zuwa ya dinga gudana a harshen annabi yana furta maganar shaiɗan ba ta Allah ba, ragowar sauran saƙon ta ya zuciyarmu za ta iya aminta cewa babu na shaiɗan ɗin a ciki? Ai ka rusa Ƙur'anin kenan. To kuma sai aka kawo wani hadisi aka rufe da shi. Sai aka ce wani banasare ɗan Madina, Kirista ne, ya zo ya musulunta a gun manzo Allah, shi yake rubuta annabi wahayi. Ya ce da na zo ina rubuta annabi wahayi, sai ya ce min rubuta kaza, rubuta kaza. Ni kuma zan ce masa a ko dai in rubuta ma kaza ko dai da kaza. Zai ce rubuta kawai abin da ka gani. Yana cikin Buhari, yana cikin Muslim. Wannan Kirista ya ce sai ya fita daga musulunci ya koma kiristancinsa. Ya ɗauka addinin nan na Allah ne, sai ga ashe labarin nan ma shi yake rubuta annabi Muhammad. To yadda da wannan hadisin in ka isa ka zama ƙungurmin kafiri. Wannan labarin me amfanin ba da shi? Da ana sai rawaito labarin nan fa ba fa musawa shi ma yi, kawai ba da labari ne. Alƙali ya ta jawabi ya ce to ai mu musulmi ba ma karɓar labari daga wajen fasiki ma, ballantana kuma daga wajen maƙiyin Allah. To in ga faɗa ba a karɓa daga gun fasiki, Mallam alƙali, ballantana maƙiyin Allah, ya za ka yi? Ai labarin daga wajen Anas bin Malik ya zo. Ya Anas ya ba da labarin, duk taka tsantsan ɗinka kayi na sahabi ne. To irin waɗannan hadisan binna su aka yi a musulunci, shi ma Anas ɗin bai san shi, ƙirƙirar su aka yi aka rubuta na a cin mutuncin annabi. Kawai sai kana zaune sai ka ji ana Allahu akbar, wai malamin ne ya ce ai ga hadisin babansa kafiri ne, ɗan wuta ne. Babansa kafiri ne, ɗan wuta ne. Kuma wai mutum musulmi mai imani da Allah yana murna har yana kabbara. Jama'a, ana cikin musiba fa. Wannan musibar cikin mu waɗannan ne sai gayyato mana ita. Wannan halin da muke ciki bai same mu ba sai bayan fa da soma bayyana irin waɗannan al'amuran suna bayyanuwa, sannan muka samu kanmu a cikin wannan hali. Ba a taɓa mutuncin manzo Allah, Allah ya bari. Ko dai Saudiya da ta fito da cin mutuncin annabin fa, a can ba a faɗan wannan hadisi. Kuma har su goma da suka kawo izala na suka tafi ba su faɗi irin wannan hadisan ba. Dan Gumi cewa a ce wai an wa annabi sihiri, ya ce wannan hadisi ba a Buhari ba ko a ina ne ƙarya ne. Ko ba ku ji karatun nasa ba? Ya ce ba a Buhari ba ko a ina ne, Abubakar Gumi ya ce ƙarya ne, ya za a ce an wa annabi sihiri? To ai za a ce gaba ɗaya wahayin ma sihirin ake masa kawai yake faɗa, ko aljanu ne suke gaya masa kenan, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka jama'a, wato lamarin manzo Allah ba lamarin wasa ba ne. Kuma in za ka kare manzo Allah, Allah ba zai baka ka kare shi haka kurun ba. Wannan misali nake ba mu akan adalci. Kun ga abin da aka yi masa. Yanzu in a adalci ne, duk wanda a waɗannan malaman ka ce musu ɗanku ne ya yi, shi za a yi wa irin hukuncin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar. Wallahi duk hanyar da zai bi ya bi, zai bi don ya ga ɗansa ya kuɓuta. Amma sun haɗu sun ce a kashe ɗan wani kuma ba su ji kunya ba. To shi ko da yake haɗuwa, kullu suhbatin la lillahi akhiruha inna lillahi. Ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairihim qada wa fasala. Duk abin da na Allah ne dawwama yake. Yanzu maulidin nan ba gashi Allah ya dawo mana shi ba, maulidin annabi ya shekara 1000 ana maulidin annabi. Tun daula Fatimiyya aka soma, 1000 da wajen 20 ana maulidin manzon Allah. Shekara 1020 ana yin sa. To amma wannan haɗakar da yake ba Allah ba ne ya haɗa ta, rashin adalci, son zuciya ne ya haɗa ta. Ga ta ana inna lillahi. Yau a cikin waɗancan mutanen wani ya fito ya kafirta wani, a cikinsu wani ya fito ya kafirta Shehu Ibrahim. Su ɗin dai da suka haɗu suke kafirta junansu, wani kuma ya fito ya ɗan Taimiyya ma kafiri ne. Ko an shekara 5 malam ba a je ko ina ba. To kullu suhbatin la lillahi akhiruha inna lillahi. Kuma daman tawagar sai zama mafi yawa su tawagar yan APC ce, muku ba yan siyasa ba ne, zai muka sa musu ido, muke kallon su. Mu tsaftace bakinmu akan annabi jama'a. Wallahi duk wanda ya wasa da annabi sai ya shiga wuta. Shi yasa Allah ya ce, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha, shida kenan. Na bakwai, wa tijaratun takhshawna kasadaha. Na takwas, wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum. To kaga irin inda in kaga dama sai ke rafa'a ko ke nasba, labarin kana ne mai nisa daga sunanta. Kai dama ka ce ahabbu ilaykum min Allah wa rasuli, ko ahabba ilaykum min Allah. Wannan mun halatta maka kowace daga wannan fuskokin. In ka faɗa mu ne nan muka halatta maka. Ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, Allah ya ce fatarabbasu, shine jawabi.
Hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Duk maƙiyin annabi fasiki ne a gun Allah, kuma Allah ba zai shirye shi ba, kuma wallahi sai ya shiga wuta. Tsaftace harshen nan shi ne ya sa alƙali ya yi littafin Kitabu Shifa na ɗaya, Kitabu Shifa na biyu, kan a tsaftace magana akan annabi. Kuma shi yasa ake gaba da makarantar maulidi, a nan za a san darajar annabi a kiyaye shi. Amma yau wani malami wanda ya ce iyayen annabi ‘yan wuta ne, gashi nan wanda a gadon kaya, shi yake cewa ma dalla sahib, da shi yake cewa wa wajadaka dallan fahada. Allah ya samu annabi ɓatacce, wal iyaz billah, ya shiryar da shi, wal iyaz billah. Allah na tuba da harshe na ya faɗa. Dan Allah ko kai jahili ne zaka yi da an samu annabi, wal iyaz billah, a dangana kalmar ɓata sannan aka shiryar da shi, to a faɗi ɓatan da ya taɓa yi a baya. Da ni dai da ku mun san sirar annabi a shekara ta ɗaya kafin wahayi, da shekara ta biyu, har shekara ta 40 da irhasatun kafin haifarsa. Mun kuma san sirar annabi shekara ɗai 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 13 a Maka. Mun kuma san sirar annabi shekara ɗai ɗai 10 a Madina. Amma har motoci duk na saka, wanda ya kawo sanda annabi ya taɓa saɓa wa Allah ko zama ba akan shirya ba ya kawo sira, ko wadda arne ya rubuta a kawo, muna neman ta. Gaskiya yanda musulmi suka taƙarƙare aka koya mun sare na annabi, abin ya wuce. Jama'a, kamar mutane kamar mahaukata, ka ce wai Allah ya samu annabi ɓatacce. In ka ce haka fa Allah kake ƙaryatawa, Allah kake ƙaryatawa. Allah sai da ya ce wallahi tallahi, wadduhe wan najm, wadduhe wadduhe, haka ne, wallahi ne, wadduhe ne farko ko wadduhe. Allah ya ce na rantsa da lokacin wannan, wallaili iza saje, ya rantsa da dare in ya lullaɓe da duhunsa. Me ya ce gaba? Ma wadda aka rabbuka, ba ita ba. Wanda jami iza hawe, Allah sai da ya rantse da tauraro. Yana gama rantsuwa ne ya ce ma dalla sahibukum, ya ce wallahi annabi Muhammadu bai taɓa ɓata ba. Ma dalla sahibukum wa ma gawa, annabi bai taɓa ɓata ba. Wannan babu wani saɓani akan fasararta. Amma ita ko waccan wajadaka dallan, wajadaka dallan fahada, kun gani a shi fassara wajen 12 ne akan ta. Amma saboda shaƙiyanci a fassare-fassare 12n nan ka rasa wadda za ka ɗauka a cikin 12n nan wadda ta dace da mutuncin annabi. 12n nan fa 11 duk sun dace da mutuncin annabi, ɗaya ce kawai bata dace ba. Sai ka aje 11n, sai ka ɗau ɗayan. Jama'a, wannan mutumin masoyin manzon Allah ne. Fassara 12. Wajadaka dalan, ya same ka kan matsananciyar soyayyar Allah, fa da ka ya baka. Wajadaka dalan, ya same ka mai matsananciyar wato neman shiriya, matsanancin neman shiriya, fa da sai ya shirye ka zuwa shiriya. Kai kira Ibnu Abbas ma duk ta saba da waɗannan. Wajadaka dalun, ba annabi ne dalan ɗin ba. Wajadaka dalun, ka ɗin shine annabi. Wajadaka, ka ɗin shine maf'ulin bihi. Wane ne ya same ka? Sai aka ishtigali, aka gabatar da maf'uli akan fa'ili. Wajadaka, ya same ka. Wane ne ya same ka? Ina fa'ilin wajada? Dallun shine alfa'ilu. Alfa'ilu ismun marfu'un taqaddamahu alfi'lu wa dalla ala allazi fa'ala alfi'lu, ko ba haka ba ne? Wajadaka dallun. Ibn Abbas ya ce haka suke bi ayan nan. Batacce ya sami annabi sai ya shirya. To in dai akwai wannan fassare-fassaren jama'a, dan Allah can Allah na cewa wan najmi iza hawe ma dalla, Allah na cewa na rantse muku da Allah annabi Muhammad bai bata ba. Ya za ka ɗauko fassarar bata ka fassara ta akan manzon Allah?
Mu dai zamani yayi, dan ba na son tsawaitawa, dare yayi. Yau ba maulidin muka yi ba, kamar wato tattaɓa ciwon da yake damun muka yi. Kuma shi daman maulidin ai taɓa damuwa ne. Annabi shine babbar damuwar mu, in muka ambace shi zuciyarmu take yin daɗi. Masoyan annabi, yau mun zama kamar isaba wadda Allah yake tunƙaho da ita. In kaga marasa gata, masoya annabi. In kaga kurar baya, masoya annabi. In kaga masu rauni, masoya annabi. Kaga marasa ƙarfi, masoya annabi. Mu ne yanzu ba mu da gata. Wannan gwal ɗin da Allah ya ba mu kuma ai ba zai haɗa shi da wani abu ba. Wannan gwal na san annabi, zamani ya yi yanzu don wata harkar wa'azi da harkar kira zuwa Allah, idan babu madda abin duniya to ba ta kai gaci irin yadda ake buƙata. To su kuma soya manzo Allah suna zama suna wadatuwa da annabi, suna kuma kamar su ne koma baya a wajen wadata abin duniya, don su babban wadata su su samu manzon Allah a zuciyarsu. Mu babban wato bambancin tunanukan mu da nasu, mu tunanukan mu cewa wai yaushe Allah zai kira mu mu koma mu haɗu da annabi. Mu tunanin mu kenan. Mun zauna yau kuma ba mu san wata shekara za mu sake zama ko ba za mu sake. Sai da Allah ya mana karamci. Muna roƙon sa ya sa mu sake zama.
Amin.
Mu rayuwa muke, ba wai mun tsara dole sai mun rayu ba ne, a'a, ai ba mu muka kawo kanmu ba, ba mu kuma da dabarar da za mu wanzar da kanmu, ba mu da wani tunanin da za mu kauce wa tsarin da Allah ya mana. Da haka mu muna rayuwa ne a masu miƙa kai wa Allah, abin da ya ga dama Allah ya yi da mu. Haka su malam suka faɗa. Ibnina rabbi bina'an muhkaman, innana ya rabbi aslun fil bina, nahnu harfun yaf'al al-maula bina ma yasha min raf'ina aw khafdina, nahnu harfun fahkuman ma shi'ta min fathina aw kasrina aw dhammina. Fataka Allahumma narju wa idza judda bil kasri fa hadha jabruna. Saboda haka mu ba mu da wani abubuwa wanda za mu cewa Allah ga abin da muke nema, amma gaskiya masoya annabi, ina taya mu raunin mu, muna cikin rauni, madoki kusa maceci nesa, ba mu da matallafi daga ko ina. Saudiya ba ta ba mu tallafi, Muntada ba ta ba mu tallafi, Rabi'a ba ta ba mu tallafi, NSA na ƙasa duk ba masoyan annabi ba ne ba, duk sarfawa ne, duk wani wanda zai taimake ka maƙiyinka ne. Saboda haka sai mun ƙarfafa taimakon junanmu a junanmu, kuma sai mun ƙarfafa sana'o'inmu, sai mun ƙarfafa hanyoyin shiganmu, sai mun ƙarfafa hanyoyin tsayawa da kawukanmu. Wannan turba ta manzo Allah yanzu ita ce take ƙura, ita ce take rasa gata, kuma da ita ce babu mai gatarta. Wanda suka kafa abin da zuci sun kafa shi da zuci sun tafi sun bar shi, kuma wanda suka ɗauka a yanzu kuma ba su ɗauki abin da kyau irin yadda ya kamata a ɗauke shi. Saboda haka abubuwan ya yi sakwa-sakwa, abin duk notunan sun kwakwance, sai mun tsaya da kyau da gaske mun ɗaure su. Inda yanzu kana ganin za a gyara kaza, sai ka sake ganin abubuwa sake lalacewa suke. Duk malamin da ka gani a kan, in bai ɗalibta kai tsaye a gun malam ba, ya yi ɗalibta a gun wanda ya ɗalibta a gun malam, ko wanda ya ɗalibtar ɗalibta a gun malam. Duk wani tsarin Turawan yamma na rusa addini da tsarin ilimin addini, su malam suka kalubalanci wannan tun farar safiya, suka kakkafa makarantu na zamani a irin matakin na 'yan Turawan yamma don su kalubalanci wannan abubuwan. Duk a irin wannan tsarin, duk su malam albishi da suke wannan wato kuwa ƙarajin, duk a matakin wannan makarantun na islamiyoyin zamani suka zama suke iya magana, su ja larabci daidai, su faɗi baiti daidai. Ba da ban haka ba, to sai dai ka je buzu, buzu kuma ba kowa ne zai je ba. Su suka kalubanci wannan tsarin, su suka yi wa addinin gata, amma suka ga yaro wallahi baiti ɗaya na malam ba zai iya fassarawa ba, amma shi ke cewa mashirki.
Zamani ya lalace. Baitin Shehu Ibrahim guda uku an ka jawo ko ɗaya a uku mutum ba zai iya fassara ba, zai ce Shehu Ibrahim mushriki. Ka ji fa irin zaron gwanar da suke da magana. Shi ba ma hannun suka ya kamata su taɓa ba, ai ga zaurancen da malam suke. In takun billahi qa'im lam takun bal antahu anta zillul ghaibi min asma'ihi wa shamsuhu. Ba za su gane ma'anar baitin ba, ballantana su kankan ba. In takun billahi qa'im lam takun bal antahu. Kun san ko me ake cewa? Anta zillul ghaibi min asma'ihi wa shamsuhu. Sai suka tafi ta Hausa, wannan za su gane. Amma ga kan kura da malam yake, ya ayinu wai hakimin ham'in wa min ramadin wa min sukubin wa tahatanin wa min sahadi min zikri kasilatin da aja ajazilatin tusaqidu durra min alma wa min baradi tasqika bil baridil basabi an hababin wa an aqahin wa an dalhin wa an nabadi shakala araniyatin haura azaniyatin aina aganiyatin ru'ubatul jasadi ramat wasadatuka bil hadba'i muqlatuha ya laitaha izramat jazat wa lam tasudi faqadarataka jariha alqalbi za falakin tubdi afanina min wajadin ala wajadi kama tafannana fil ashwaqi sayyiduna المجتبى الفرد بن المجتبى الفردي والسيد السند بن السيد السند بن السيد السند بن السيد السندي قطب عليه مدار الأولياء على ما حاشيت منهم وأيم الله من وأيم الله وأيم الله من أهدي إلا نجوم الهدى من عصر سيدنا خير البرية لا من آسر جددي. كم مارس العلم ما ساواه من أحد في في وفي في ولا في في مدى العبد. To wallahi in za ka kashe malami ba zai fassara maka wannan ba. Kun ji na rantse muku da Allah, bai isa ya gane mai malam yake faɗa ba. Kawai malaminsa yake wa bambaɗanci, kawai malaminsa yake wasawa. Kyau musa malaminsa kawai yake wasa, amma shi kansa Shehu Mustapha da ya ga waƙa fa sai da ya girgiza. Wa fil hafizati qar munsal da mulladamun ka annahu hamzatul marhum fi uhudi. Wa hasul amri ma sawahu min ahadin fi fi wa fi fi wala fi fi madal abdi. Ya man tafa afaltu fi wa tafawufi متشوقا بالفيد أهل تعرفي إن شئت أن تهزى بفي في في بفي في في بفي في في بفي في في بفي إن رمت أن تهزى ببي بي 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 بي. Malaman gaske fa malam ya musu fa yake musu ƙalubale can kula ce kula ce da wannan baitu. To waɗannan yaran malaman malaman su ma ba su gane wannan baitukan. Wasu za ka yi magana addini da su? Yaushe za ka yi magana addini da su? Amma rusa kanmu da muka yi da kanmu shine wala tanaza'u wa tafshalu fatazhaba rihukum. Wannan yaƙi da junan mu shi ya ruguza mu. Kuma sufaye in an rusa ƙaunar annabi, sufaye su suka cuci ƙaunar manzon Allah.
Sufaye tun asali su suka ƙi amsa abin da malam ya neme su da shi. Ba wani shehin sufin da malam bai je gidansa ya tsuguna ya miƙa masa hannu kan a mulmule don a kare ƙaunar manzon Allah. Babu wani shehin da malam bai kai hannu ya kai masa ba. Ya je gidan Shehu Abul Fatai, da mu aka je. An je gidan Shehu wannan miskin wannan Maiduguri. Shehu Abul wannan Shehu Abu Salih. Mun je gidan Shehu Abu Salih, mun je gidan Shehu Jibrima, an je gidan kafin mu kuma su Shehu Malam Tijjani 'yan mota. Duk malam ya je ya miƙa musu hannu kan su zo su tsare mutuncin Annabi. Malam ne yake jawabin da bakinsa. Duk kun jijji yana cewa na je gidan wane, na je gidan wane, na ja su mun je gidan gwamnati, ko ba ku ji bayanin ba? To wannan abin da ake wa sufaye, a zagi Shehu Tijjani, malami ya ce ɗan ƙaramin yaron da jumla mufida sunansa ba zai iya faɗa daidai ba, a gabanmu bai isa ya faɗi sunansa daidai ba, shi ke cewa wai Shehu Tijjani ba malami ba ne, shi malaminsa. To jama'a, lalacewar tamu, mun fi kowa yawa ko mu ne koma baya, yau mu bai amfane mu ba. Jama'a, miyo kan mu faɗa. Wallahi wannan wada da malam ya kira, idan ba a haɗu a kanta ba, to za a bar girma da kare mutuncin Annabi ya tafi ƙasa. Kuma in kare mutuncin Annabi ya tafi ƙasa, babu wani malamin darajarsa za ta zauna. Darajar kowa a cikin ta manzon Allah take. Sai mun kare darajar manzon Allah, sannan namu darajojin za su karu. Allah ya tsare darajojin Annabi, ya kare su, ya kuma kare su da mu. Yanzu ga shi an je kotu akan zagin iyayen Annabi. Lokacin hukuncin Malam Sarki ya ce kotun Musulunci ta yi aiki, idan ba a yi aiki ba ka tafi kotun Sunday ko wani kabila. To dai addinin Musulunci ga hukuncin da ya masa. Shi kuma ga shi inda aka kai shi kotun addinin ce, amma kuma a kotun addinin ya ce wannan kotun ba ta da hurumi. Ƙala Allah ce fa ƙala Rasulullah. Wanda ya ce ita ta yabe ta akan hukuncin Malam Sarki, ita aka kira shi, ya tura lauya 13, yana makirkita zamanin da aka yi masa takardar, ya zo ya nuna mutane hadisin, sai wa alƙalin jawabi. Jama'a, a hadisi akwai wanda aka faɗi sunan iyayen Annabi? To me ya kai ka ce iyayen Annabi? A to sanda a Uhudu wanda yake cewa Walidu ba ya sunansa wannan da suka buga da Annabi, eh? Barakana kokawa suke wanda suke a dagar Uhudu, Ubayyu. Da Ubayyu ya zo na cewa aina Muhammadu, aina Muhammadu, ma na jauta in naja. Me Annabi ya gaya masa? Anan nabiyu la kaza. Ya ji Annabi da Abdul Muttalib, ɗan Abdul Muttalib ne, ai ɗansa ne, baffansa ne Abdul Muttalib. Haka ne? Abdul Muttalib, Annabi Abdul Muttalib kakansa ne, ya danganta kansa zuwa kakansa. Na ganga ce abi ko ka ce ummi, sai kamar lamiri ne, sai an fassara shi. Kuma ta za a fassara shi kan iyayen Annabi bayan ba su yi wa Allah komai ba? Me laifinsu? Laifinsu kai da suka kawo shi, kai ka fi san a Yahudanci kenan, kai maƙiyin Annabi ne. To Allah ya sa mu a ceton Annabi. Ya ce za a ba shi ceto, huɗu ba ta gobe ta ceto ce. Ya ce za a ba shi ceto sai ya ce ya ishe shi. ‘Ya'yan gidan Annabi suka ce mafi kwaɗayin aya a wajenmu a cikin Ƙur'ani, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, da sannu Allah zai maka kyauta sai ka ce ta ishe ka. Yace izan wala arba wa wahidun min ummati fin nari, ba zan taɓa yadda in ce ya ishe ni ko na ƙoshi ba, wani al'ummata yana cikin wuta bai shiga aljanna ba. Duk al'ummata sai na ga sun shiga aljanna. Amma sai a ce ai Aminatu a kai ta kafirci, Abdullahi a kai shi kafirci, ba nasi. Ko ga Abu Lahab Allah ya kai shi wuta, kuma babban Annabi ne. Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab. To waye musa haka? Babu wanda ya musa.
Allah ya maimaita mana, Allah ya saka da alkhairi. Wanda suka girmama wannan majalisi na manzon Allah suka halatta, Allah ya girmama su haka. Allah ya maimaita mana wannan majalisi, saboda nan so ba fa kawai muka yi yanzu nan share fage ce kawai, maulidin ne nan muka dan sa kafa muka sa tsamba. To Allah ya sa mu yi su a cikin nasara, Allah ya sa mu yi su da albarkar manzon Allah. Ya maimaita mana wanda duk da suka hidima da 'yan kwamitin wannan makaranta da 'yan wannan makaranta da 'yan unguwa da 'yan samfari, duk da ruwan mamada da aka saka hannu a ciki, duk abin da aka bayar Allah nan ka da mafi girma daga dutsen Uhud. Su Alhaji na Abba da suka zo suka girma waje, Allah ya saka musu da alkhairi. Su Malam Shehu Isa ya zo mana da hasken Madina, yau satinsa ɗaya da dawowa daga gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma mun sha ziyara a can, bidiyo ake mana a nuna mana wajen mu ziyara, mu ce assalamu alayka ya rasulullah, salamu alayka ya nabiyallah, salamu alayka ya habiballah. Allah ya karɓi ziyarar da kuka yi mana da wanda kuka sa muka yi, Allah ya karɓa. Mu ma anan ya rasulullah murya maka sallama. As-salatu wassalamu alayka ya sayyidina ya rasulullah, as-salatu wassalamu alayka ya sayyidina ya nabiyallah, الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله، ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى آلك يا أكرم الخلق عند الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله ميمي تمن.
Hadisi Allah ya saka da alkhairi.
Ya yi ƙoƙari kalli.